Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 31. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tana tsaya gurin saƙon Muhammad Sa'idin ya iske ta ta hanyar masoyinsa Saifullahi. Wata ƙatuwar jaka ce mai ɗauke da nau'ikan kayan kwalliya iri daban-daban, ciki har da ma ɗan kunne da sarƙa na zinari, tare da yi mata fatan alkhairi. Ai bata san sanda takaici yasa ta fara dukan Saifullahi ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shegen yaron nan, kai ka liƙe wa mutumin nan, idan ma dan yankan kai ne ma to kai zai fara sacewa. Da zaran ma na ganka gabana ke faɗuwa, saboda ma baka zuwar ma mutum da alkhairi. Idan na sake ganin kafarka a faɗin nan ko sai na gunduwa gunduwa da namanka, shege mai katon kai. Dukkaninsu dukan shi take kamar ma shine Muhammad Said din. Daina dukansa Ummita, karki karya musu yaro, ki sa mu shiga uku. Mama, sau nawa ma ina yi masa kashedi. Ta yi maganar kamar ma za ta yi kuka kamar muguwa. Ta nufi hanyar step ta haye sama. Hannunta riƙe da saƙon takardar Hafiz Al-Mustapha da aka rubuta "Only Subai'a. Only Subai'a." Tana zaune a bakin gado, hawaye na tsiyayo mata akan kuncinta. Maman ta shigo ta tsaya a kanta. To, kuma me abun kuka a nan eh? Faɗa min mecece abun kuka? Ni mama, yaya zan yi da rayuwata daga wannan sai wannan, ni dama baƙin jini gare ni, na huta ma da wannan jarabawar. Mita, kar ki faɗi kalmar da Allah zai yi fushi da ke, sannan ya tuhume ki a kai, tunda dai ba ke kika halicci kanki ba. Hasali ma ba wayonki ko dabarar ki ta sa Allah ya ƙaddaro miki haka ba. Iko da hikima irin tashi, ni babu ma abun da zan ce wa Allah sai godiya, domin idan baƙin jini kika yi a gidan me kike tunani? Don haka ma daga yau kar ki sake furta wannan kalmar. Hakan ya sa ta ci gaba da rera kukan takaici, kukan da ke ƙona ma mama rai, ba ta buƙatar ta dinga ganin ta tana wannan kuka. Tun safe take kuka har dare, take take durƙushe a gaban Abba. Ba na son kukan nan Ummita, ina tsoro kar yawan damuwa ya haifar miki da ciwon zuciya. Na baki haƙuri, mamanki ta baki. Uwar marayu ma ta baki haƙuri. Ga 'yar uwarki da kullum kuka kuke tare. Ya isa, insha Allahu komai ma ya kusan zamowa labari. Ki dai ci gaba da haƙuri da addu'a, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Da sanyin jiki ta baro falo da gudu tana wani irin kuka. Ba ta son Raihan, ba ta son Muhammad Sa'id, ba ta son Hafiz Al-Mustapha, amma su kullum cikin kusanto rayuwarsu suke yi a gare ta. Karo ta yi da mutum a tsakiyar falon su, a gaggauce ta ɗago fuskar ta sakamakon ƙamshin turaren da ya kawo wa hancinta ziyara. Take idanuwansu suka tsarke cikin juna, wani irin abu suka ji yana ɗawainiya da gangar jikinsu. Ganin shi ne ya sa kukanta ya ƙara tsananta, bata san lokacin da ta zube a jikinsa ba, tana fidda numfashi. Shi ko Ma'aruf shiru yayi, ya kasa magana, sannan ya kasa tambayar ta, kuma ya gagara cire ta a jikinsa. Sai dai kan jikinsa rawa yake, yana jin wani sanyi yana ratsa jikinsa. Sai da ya bari ta yi kuka mai isarta sannan ya kai hannuwansa daidai kafaɗarta ya riƙe tare da ɗago kanta, suka sake haɗa idanuwa, ya tallafo fuskarta. Kusan minti 5 suka ɗauka suna kallon ƙwayar idanuwan juna sosai, ya tsura mata manya-manyan idanuwan shi yana kallon hawayenta. A hankali ya shiga girgiza mata kai saboda ganin tarin hawayen da ke kokuwar tsiyayowa daga cikin idanuwanta. Wani abu ke fisgar shi a kanta, yana jin kamar ma ya mallakar mata da farin ciki. A hankali ya sauko da hannuwan shi ya riƙe tsintsiyar hannuwanta, ya nufi ɗakin ta, ya zaunar da ita, ya janyo kujera ya zauna yana facing ɗinta. Muryarsa a kasalance ce, "Kin san bana son yawan kuka." Ta yi saurin haɗe wanda ke ƙoƙarin fitowa. "Me damuwarki? Ko duk rashin son auren yara Raihan ɗin ne?" Ta girgiza kai. "Ki buɗe baki ki min magana kamar yadda na yi miki." "Ba shi ba ne," ta bashi amsa, hawaye na gangarowa bisa kuncinta. Yayi shiru yana kallon ta, bai ce mata komai ba. Ta ɗan ɗago tana duban sa, ta san abin da shirun nashi yake nufi. Ita yake jira. Muryar ta cike da sautin kuka ta ce, "Akan Muhammad Sa'id ne da Hafiz Al-Mustapha. Ni matsalar Muhammad Sa'id ne yafi damuna akan ta Hafiz. Saboda shi ke kike so ko?"
Saboda shi yake so ba? Yayi maganar a fusace yana zaro mata ido, take gabanta ya shiga dukan tara tara. Ta shiga jan jikinta tana ƙoƙarin ja da baya saboda ganin yadda yanayinsa gaba ɗaya lokaci da ya sauya. Haɗe ƙafafuwanta yayi guri ɗaya ya janyo ta ta matso gabansa sosai har suna iya juyo hancin numfashin junansu. Tsabar mugunta, ga wanda ke son ki can kamar ma zai mutu, amma ke wani ƙato kike so ko? Ta sake girgiza masa kai, ya kai hannuwansa ya damƙe kafaɗarta da ƙarfi, ta saki ƙara mara sauti tare da gigicewa. Idan kika bari baƙin ciki yayi silar da na rasa Raihan, zan baki mamaki. Ya ƙarasa magana yana zuba mata kyawawan idanuwan shi da suka ƙara narkar mata da zuciya. A hankali ya furzar da huci mai zafi. Ta fashe masa da kuka saboda zafin riƙon da ya yi mata. Ta sa hannuwa tana ƙoƙarin raba hannuwansa da jikinta tana kuka sosai. Ya miƙe ya tsaya a tsakiyar ɗakin, ya zura dukkan hannuwansa a cikin aljihun wandonsa. Ya yi taku ɗaya biyu ya tsaya yana tsare ta da idanuwan shi. Da sauri ta soma share hawayenta tana shashshekar kuka tare da sunkuyar da kanta don ba za ta iya jurar irin kallon da yake aiko mata da shi ba. Ki haƙuri. Addu'a ki addu'a ku yi aure da Raihan yana raye, if not I will deal with you. Idan wani abu ya same shi a kanki. Yana gama faɗar haka ya juya ya bar ɗakin a lokacin da ya gama zayyane mata abin da yake a cikin ran shi. Ta zube akan gado cike da takaici ta ce, to ni meye ne laifina da zaka ƙaƙaba min masifa ina zaman zamana? Kama bar ni, damuwar da ke damuna bai sama ba ma sai ka ƙara min wani ma akan wanda ma nake fama da shi ba. Bana son ya Raihan, amma ba zan iya gujewa aurensa ba. Yana so na, bana son shi, haka kuma za mu haƙura. Wannan ce ƙaddarar mu da ni da shi. Sosai take matso da hawayenta tana matso su sosai sosai. Ɓangaren Raihan kuwa tun da ya shiga ɗakinsa bai sake fitowa ba, ya kwanta. Sallah ne kawai ke tada shi, dafe da saitin zuciyarsa inda yake jin zafi. Yana son Ummita soyayya mafi tsanani. Soyayyar da ba zai iya haƙura da ita ba gaba ɗaya. Ba zai iya haƙura da ita gaba ɗaya ba. Ita kaɗai ce zuciyarsa ta shirya rayuwa, ba zai iya cire ta a ransa ba. Duk runtsi duk wahala zai haƙura, zai jure, zai zauna da ita. Ya ƙanƙame jikinsa yana jin wani kalan feeling ɗinta. Tun daga ranar bai sake samun isasshiyar lafiya ba. Kullum ciwo da zuwa ganin likita. Gashi ƴan uwa sun rasa abin da ke damunsa, sun yi tambayar duniya ya ƙi cewa komai. Hatta sarauniyarsa ya ƙi sanar mata. Yana kwance a ɗakin mahaifiyarsa Ma'aruf ya shigo duba sai yana son ya gaishe da Hajiya Saudat. Sannan ya zuba masa idanuwa yana kallon yadda ya rame ya lalace. Ba za ka daina dogon tunanin nan ba ko? Ya tsaya a kan shi. Wa ya faɗa maka tunani nake? Bana tunanin komai kuma babu abun da ke damuna. Cikin takaici Hajiya Saudat ta ce, rabu da shi, yana ɓoyewa ne, amma ni na san tunanin Ummita ne, yana cutar da kanshi. Ni dama ba son auren nan nake ba, da zai haƙura jarababbiyar yarinyar nan ma sai na fi kowa jin daɗi da farin ciki. Girgiza Ma'aruf yayi, ki daina ce mata jarababbiya, domin ita ɗin bata ce dole sai ya so ta ba, amma tunda Allah ya ƙaddaro masa babu yadda zaki. Hawaye ne suka zubo wa Raihan. Ma'aruf ya saka hannu ya share. Ka daina damuwa don Allah. Ya runtse idanuwan shi ba tare da ya ce komai ba har sanda Ma'aruf ɗin ya fita. Kana zaune kana ƙunsawa kanka baƙin ciki akan wannan tsinanniyar yarinya mara amfani, mara mutunci. Haka ta yi ta zagin Ummita tana tsitstsine mata albarka, inda take shiga ba nan take fita ba. A wani yammaci Ummita ta shiga ɗakin yara Raihan domin duba lafiyar jikinsa, bata iske shi a ɗaki ba. Jin motsi a bayi ta ɗan tsaya kusan minti 10 tana tsaye, can ta soma jin tarinsa haɗe da ƙoƙarin amai. Ai da sauri jikinta na rawa ta isa cikin bayi, zaune ta gan shi dafe da goshinsa yana mai wani kalan amai a bakinsa a madadin abinci. Ai da sauri ta juya, yayi saurin riƙo hannuwanta. Kira min Ma'aruf. Da sauri ta koma ɗaki ta shiga neman layinsa, kira ɗaya ya ɗauka. Ka zo in ji yara Raihan, gashi kwance yana amai kamar na jini. Ta yi magana cike da tashin hankali, hawaye na zubo mata. Ko cikakken minti 10 ba a yi ba Ma'aruf ɗin ya shigo. Lokacin Raihan yana kwance a kan gado yana mata magana mai kama da wasiya. Tsaye ma Ma'aruf ɗin yayi yana kallon sa kafin daga bisani yayi wa Ummita ɗin kallo ɗaya. Ya ɗauki kanshi zuwa ga Raihan da ke kwance yana fidda numfashi. A hankali ta durƙusa ƙasa bisa gwiwowinta tana wani irin kuka, har a cikin zuciyarsa yake jin kukan nata da ke bala'in ƙona masa rai.
Ma'aruf, bana da lafiya, ina buƙatar ganin likita. Ma'aruf bai ce komai ba, ya kira Dr. Hussaini, kasancewar shine likitan gidan nasu na gida. Cikin ƙanƙanin lokaci ya iso ya shiga dudduba shi. Zaune Ma'aruf da doctor suke a gaban Raihan, sun tsura masa idanuwa suna kallon sa. Bayan likita ya gama aune-aunensa, cikin damuwa ya nemi Ma'aruf ɗin ya ba su guri. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kalli inda Ummitan ke tsaye tana kuka. Take ta fahimci abun da yake damu, abun da yake nufi, tun bai kai ga fita ba ta riga shi ta tsaya a waje, shi ma ƙofar ɗakin ya tsaya yana zariya. Hankalinsa tashi yana tunanin abun da ke damun Raihan haka, dan har ya fara cire rai da shi yanayin da ya gan shi. Anya iya matsalarsa da Ummita ke damunsa ne? Yayi wa kansa tambayar da bashi da mai bashi amsa. Sosai ya shiga damuwa yana yi masa addu'ar samun sauƙi. Ita kuwa Ummita kuka take sosai kamar ranta zai fita. Muryar doctor can ƙasa ya ce, "Raihan, abun da ke damunka yana daɗa cin jikinka. Cutar nan taka ta soma bani tsoro. Kullum idan na dubi iyayenka sai na ji gabana yana faɗuwa, sai na dinga jin kamar ma ina cutar iyayenka da munafurtar su ne. Me yasa kake son ɓoye musu abun da muhimmi ne ga rayuwarka? Raihan, ka duba lamarin danginka, irin tarin ƴan uwa da Allah ya yi maka, me ka nema ka rasa? Ka duba ai soyayya irin ta iyaye ga ɗansu. Don Allah ka duba. Ko dan soyayyarka a gare su za su maka addu'a idan suka san damuwarka da kuma ciwon da ke damunka, za su yi maka addu'a. Ka bari su sani." Ya ƙarasa magana yana riƙo tsintsiyar hannuwansa yana duba jijiyar da zai buƙata domin ƙara masa drip. "Doctor, ka taimake ni, kar ka shaida musu. Ina tausaya musu, ina tausayawa halin da za su shiga. Na fi jin tausayin su a kaina. Kar ka manta kai ne kai min alƙawarin ba za ka sanar musu ba. Ka fi son sai lokacin da mutuwa ya riske ni. Ka fi son sai lokacin da mutuwa ta riske ka sannan su ji a bakina ko a bakin wani likita? Ni kaina ina jin tsoron abun da zai faru gaba. Kusan abu ɗaya ke damunka da Ummita." "Kar ka ji komai doctor, ba zan mutu yanzu ba, sai kwanaki na sun cika. Ciwo ai ba mutuwa ba ne." "Wallahi azim ka ji rantsuwar musulmi kenan. Na ji sauƙi sosai akan farkon lamarin. Sai dai abun da ba za a rasa ba, ciwon kai ne da zafin zuciya, shi ma a cikin ɗan kwanakin nan ne. Doctor, ka min addu'ar kar na mutu har sai na haifar wa iyayena abun da za su kalla su yi farin ciki bayan raina." Girgiza kai likita yi, "Allah ya sa, amma ya kamata dai su sani." "Kar ka damu doctor, akwai lokaci, idan lokaci yayi ni da kaina ma zan faɗa musu, bare ma idan ina addu'ar samun lafiya." Ci gaba da bashi kulawa likita ya kamar ma ko da yaushe, har ma sanda Ummitan da mama da mahaifiyarsa suka shigo ɗakin. Mahaifiyarsa ta rushe da kuka. "Yanzu Raihan baka da lafiya shine ma sai a bakin wasu zan ji rashin lafiyar ka Raihan? In kai haka ka yi min adalci kenan Raihan? Abin da kake min kana kyautata min kenan fi sabilillahi?" Eh. Ya lumshe idanu a cikin azabar ciwo. Guri ta samu ta zauna kusa da shi tana ci gaba da yi masa sannu. Kowa sannu yake masa, hankalin kowa tashe. Most especially ma Ummita da hankalin ta bai kowa tashi a wurin, domin yanayin da ta nuna kamar irin damuwan da yake damunta ma yafi na kowa. Ka yadda ka san soyayya ake yi, irin soyayyan nan da ba a son mutuwa ta shiga tsakani ko kuma ba a son wani dalili ya raba. Haka take kuka, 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 kuka. Duk wanda ya kalle ta dole ya tausaya mata a wannan lokacin da ake ciki. A hankali bakinsa ke furta sunan Ummita, Ummita, Ummita. Da sauri ta matso kusa da shi sakamakon sunanta da ta jiyo yana ambata. "Sannu yaya, sannu yaya, Allah ya baka lafiya, insha Allahu zaka warke." Ta yi magana hawaye yana zubo mata. Wata uwar harara Hajiya Saudat da ke zaune a kusa da ƙafafuwansa ta banka mata haɗe da buga mata tsawa. "Don Allah malama ki matsa daga kusa da shi. Idan da hali ma don Allah ki nesa da shi, don bana son kini bibin banza da iya yi da kankawa. Duk uban waye silar ciwon nashi ba ke ba. Kun asirce min ɗa, bashi da iko da kanshi bare lokacin kanshi, bashi da tunanin komai sai naki. Ke wallahi idan na tsine miki ko sai tsinuwa ta bi ki. Maza maza ki tashi ki bar ɗakin nan. Munafukan Allah." Jiya da ta ce kamar ma da gaske. "Wallahi da inda hali Raihan ba zai aure ki ba da ina da hali." Kukan da Raihan ya fashe da shi ne yasa suka yi shiru suka yi yo kanshi. "Please mama." Tari ne tsarkake ya turnuke shi.
Ya kasa ƙarasa magana, kuka Hajiya Saude ta fashe da shi. Ummita ma kuka ta fashe da shi haɗi da durƙusawa a wajen ba tare da ta san ma abin da za ta yi ba. Tana mai baƙin cikin kalar rayuwar mahaifiyar Raihan da Inna. Sam Raihan bai da irin halin su, hasali ma ba kalar rayuwar su ɗaya ba. Kuka da suke yi ne ya janyo hankalin injiniya da Ma'aruf suka shigo, gaba ɗaya suka yi kanshi. Suna jera masa sannu, babu wanda hankalinsa bai tashi ba lokacin da aka kalli abin da yake amayowa. Manufar banza, sai an yi magana ki sa wa mutane gaba kina kuka ko? Munafuka kawai. Dan Allah inna ya isa ka, baki ga halin da mutane ke ciki ba ne, da me kike so mu ji ne? Wannan munafukar zaka yi wa magana, ta daina damun mu da kukan munafurci. Ta bar mu mu ji da abu guda ɗaya da yake damun mu. Rai a hannun Allah suka nufi asibiti Dr. Hussein da shi. Tun kafin su karasa tuni Ma'aruf ya kira shi a waya. Ko da suka isa harabar asibiti sun isko likitoci akalla guda biyar suna tsaye da gadon marasa lafiya a gaban su suna jiran karasowar su. Aka daura shi akan gadon marasa lafiya, likitoci suka shiga tura shi zuwa emergency room. Lokacin har ya fara aman jinin ma yayi yawa ba kaɗan ba. Take aka shiga bashi taimako na gaggawa. Likitoci sun ɗauki dogon lokaci a cikin ɗakin suna duba shi sannan suka samu nasarar ceto rayuwarsa. Gaba ɗaya family ɗin kuka suke, babu wanda ma bai zo ba har 'yan gidan Baba Sarki. Tashin hankali kuwa Ma'aruf ya fi kowa shiga tashin hankali. Bai san yana tunanin son Raihan da buƙatar rayuwarsa ba sai a wannan lokaci da ya ga yana ƙoƙarin rasa shi. Ya tausayawa halin da yake ciki, kowa addu'an samun lafiya yake masa, fuskar kowa ƙunshe da tashin hankali mara misaltuwa. Yayin da Ummita tafi kowa shiga tashin hankali, kuka take sosai tana jin duk runtsi za ta rayu da shi, ko da kuwa za ta yi rayuwar kunci a gidansa, amma ba za ta iya rabuwa da shi ba, don rabuwa da shi daidai yake da rasa shi gaba ɗaya. A hankali Abba ya matso inda take durƙushe, ta kife kanta bisa gwiwowinta tana kuka. Ya ɗaura hannuwansa bisa kanta ya soma rarrashinta. Ki haƙuri Ummita, ciwo ai ba mutuwa ba ne, zai samu sauƙi, ki masa addu'a kin ji, addu'ar ke fi buƙata. Gaba ɗaya dangi suna cikin tashin hankali da fargaba na halin da shi Raihan ɗin yake ciki. Hankalinsu ya ƙara tashi a lokacin da suka ga fitowar doctor daga ɗakin. Cikin sauri likita ya nufo ofis ɗinsa yana ƙoƙarin cire yar saman farar rigar da ya ɗaura a saman farar rigar da ke sanye da shi. Yana zama suka shiga gaba ɗaya suna rige-rigen shigowa. Abba, injiniya, Ma'aruf da Hajiya. Cirko-cirko suka yi tsaye a gaban likita suna fuskantar doctor domin jin ƙarin bayani. Ganin likita ya yi shiru yana duba wasu takardu yasa suka shiga tambayarsa. Hajiya Saude na kuka ta ce, ya mutu ko doctor? Raihan ɗina ya mutu, ya bar ni ko? Likita ka faɗa min idan ya mutu ne. Da ƙyar injiniya ya lallaɓa ta ta koma waje tana kuka. Likita ya rubuce rubucensa sannan ya ɗago ya dube su cike da tausayawa. Ku zauna. A tare suka janyo kujera su da ke gaban doctor suka zauna suna kallon sa. Ku kwantar da hankalinku, an samu an shawo matsalar da ke damunsa. Bayani likita ya shiga musu dalla-dalla akan ciwo da Raihan ɗin yake ɗauke da shi. Zuciyarsa na dab da bugawa gaba ɗaya. Shiru suka yi, zuciyoyinsu na tsinkewa cike da matsananciyar mamakin Raihan ɗauke da ciwon zuciya. Suka yi wa kansu tambayar sannan suka haɗa baki gurin furtawa a fili. Dokto zuciyarsa na dab da bugawa kuma? Dokto ya ɗaga musu kai alamar eh, subhanallah Abba ya furta. Injiniya kuwa kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga furtawa. Me matsalar Raihan? Tunanin me yake? Allah ya kawo mana ɗauki. Abba ya faɗi haka yana dafe kanshi kamar ma yayi kuka. Yana jin ina ma zai iya da ya cire wa Raihan cutar ya maida kanshi. Ban san meye matsalar ba, amma dai ya kamata a san abun yi saboda an ɗauki shekaru yana fama da ciwon nasa. Na so tun farko na sanar muku amma Raihan ɗin ne ya hana. Don haka ku tabbatar da kuna bincike, ku bincike shi da kyau, idan akwai abun da yake so a gaggauta yi masa, idan kuma babu a san yadda za a kwantar masa da hankali domin dai zuciyarsa tana dab da bugawa kamar yadda na faɗa muku. Ganin idanuwanku kun ga har ya fara aman jini ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka sake furtawa a tare. Likita ya daɗe yana yi musu bayani kafin daga bisani ya miƙe a tare suna yi wa doctor godiya bayan ya gama musu bayani. Sosai sosai likitoci suka tsaya a kan shi saboda irin kuɗin da Abba ɗin ya sake don ya so fitar da shi ƙasar waje ne, amma likitan ya ce a bar shi za su iya da shi. Satinsa ɗaya asibiti, wanda zuwa lokacin ya dawo hayyacinsa yana iya gane kowa har ma magana yana yi da Ma'aruf zaune a kusa da shi yana yi masa magana muryarsa can ƙasa. Abba ya damu da ciwonka sosai, na so na faɗa masa saboda na san abun da ke damunka yana da nasaba da Ummita, abun da ya sa ma ban.
Masa ba, na ga ita ɗin za ka aura. Don haka dan girman Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri, ka tausaya mana, ka cire damuwar nan da ke damunka. Yayi maganar ƙirjinsa na dokawa. Ina son ta Ma'aruf, don Allah ka taimaka min da addu'ar ta so ni. Rashin soyayyarta ya fi komai damuna. Ina ji a jikina fiye da tunaninka. Na san za dai ta aure ni kawai ba wai don tana sona ba. Ka daina biye mata, ka daina biye wa shirmen rashin sonka. Kai me ma zai sa ma ka damu da zuciyarka dan ma ba ta son ka? Ta su soyayya manya. To duka duka dai a nan wurin za mu dakata. Yayin da kamar ana tura tsohuwar mota haka na ji nake karanto muku labarin nan dole dole ko. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ma assalamun ku in ji Baby Z.